Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, kuma fatan an yi sallah lafiya. A yau insha Allahu za mu yi muku bayani, ko in ce a bidiyon nan za mu yi bayani yadda ake amsa waɗannan mission ɗin nan na cikin OpenEx, wanda a bidiyon da ya gabata mun yi bayani ne akan yadda mutum zai yi connecting na waɗannan wallet ɗin guda biyu da wato cikin application ɗinsa na MetaMask da kuma wannan wallet guda biyu na OpenX, OEX da kuma AGIX, wanda muka ce insha Allahu next za mu yi bidiyo akan yadda za a ƙarasa wannan mission ɗin. To shine wannan. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na taɓa wajen sign in, ya kawo ni nan, na sa password ɗina. So gashi nan na buɗe ta ita wannan OpenEx ɗin. So gashi nan za ku ga daman balance ɗina ina da $10 ne. So yanzu automatically, ko in ce kai tsaye kawai, bari mu tafi wajen mission ɗin nan, gashi nan a ƙasa. So kar bidiyon ya tsayi, gwara mu sauri mu faka-faka. So gashi nan na taɓa wajen mission. So ga su nan waɗannan mission ɗin guda biyar su ne wanda za mu yi. So a ƙasa za ku ga akwai bayani, "Complete the missions to link your wallet for airdrop collections." So wannan mission ɗin shine in ka yi su sannan za ka yi connecting ɗin wallet ɗinka sabida wajen collection na airdrop. So dole kowa sai ya zo ya yi waɗannan mission ɗin. So gashi nan in kuka zo kuka karanta za ku ga yadda suka dai bayyana, gashi nan ga abubuwan nan. So waɗannan su ne mission ɗin, ga su nan guda biyar. Akwai mission E, sannan akwai mission X, akwai T. So yanzu bari mu fara da wannan na E ɗin nan. So gashi nan na taɓa shi. So mission E ɗin nan, abin da ake yi a mission E, so idan ya buɗe za ku ga ga guri nan da mutum zai sa email ɗinsa na Satoshi. Email address ɗinka da ka buɗe application ɗinka na Satoshi shi za ka sa a nan. Nan kuma sai ka shiga ka zaɓi ƙasarka, sai ka taɓa submit. So yanzu shine mission ɗin farko kenan da za mu fara. So yanzu bari mu shiga mu sa email. Gashi nan na sa email ɗina, na sa ƙasata. So yanzu kawai zan taɓa submit. Gashi nan na taɓa submitting, ya tafi ya yi tick. So shikenan, mun riga mun gama da wannan mission ɗin. So sai mission na gaba, wato mission X, wanda shi kuma na Twitter ne. So gashi nan za mu taɓa shi. So ga mission X nan kamar yadda kuke gani. So yanzu shi za mu shiga, mun riga mun gama na farko. So gashi nan na taɓa mission X, gashi nan ya tafi. So shi kuma za mu sa username ɗinmu ne na Twitter a nan, kawai sai mu taɓa next. So gashi nan na sa username ɗina na Twitter. So yanzu gashi nan na taɓa next. So gashi nan, so ya ƙara kawo mu nan gurin. So yanzu wannan text ɗin zan kwafa. A ƙasa za ku ga ga wani text nan, OEX mainnet. So shi zan kwafa gaba ɗaya. So wannan text ɗin na kwafe shi gaba ɗaya, sai in je in yi pasting ɗinsa a cikin wato Twitter. So gashi nan dai, bari dai na kwafa na je na sa ku gani. So gashi nan na yi highlighting ɗinsa. So gashi nan na yi highlighting ɗinsa, na kwafa. So yanzu bari na je wajen Twitter na. Gashi nan na shigo X. So na shigo X, zan shigo profile ɗina, sai na taɓa wannan plus ɗin. So gashi nan na taɓa, sai na taɓa wajen post. So gashi nan na taɓa wajen post, ya kawo ni, sai na pasting ɗin wannan abun da na kwafo. So gashi nan na yi pasting ɗinsa. So kawai sai na taɓa sama da aka rubuta post. So gashi nan na yi pasting ɗinsa, ya tafi sent. So yanzu sai na yo ƙasa, sai na kwafi link na shi wannan post ɗin da na yi. So gashi nan kowa ya san inda ake kwafan link. Gashi nan na shiga na kwafi link ɗin. So yanzu zan koma sai na pasting ɗin link ɗin a nan. So na pasting ɗinsa, kun ga gashi nan. So kawai sai na taɓa check status. So gashi nan na taɓa check status, ya tafi shi ma duka yayi good, good, good. So shikenan, shi ma mun gama da wannan mission ɗin. Bari na taɓa mission finish mission. So gashi nan kamar yadda kuke gani, mun gama da mission X. So bari mu ƙara yo baya, sai kuma mission T wanda shine next. So ga mission T nan, yanzu shi ma shi za mu taɓa. So bari mu taɓa mission T. Yawwa, gashi nan na taɓa mission T. So shi kuma mission T, shi kuma ga abin da suka ce nan: "Send the following command to AGIX bot." So gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan abin za mu kwafa. So in muka kwafe shi, sai mu je mu searching ɗinsa a cikin Telegram. So bari mu kwafi wannan ɗin tukunna. Sun da shi za mu je mu pasting wannan command ɗin, za mu kwafa, sai mu je mu pasting shi wannan ɗin. In ya so in na je na rubuta su. Gashi nan na shigo cikin Telegram. So yanzu za mu rubuta @AGIX. So gashi nan, bari mu searching na bot ɗin. So ga wannan bot ɗin su za mu shiga. So bari mu shiga mu nemo shi saboda yana da wahala.
Yauwa, so ga shi nan a group ɗin nan ma mutane sun sa shi, gashi nan na taɓa shi. So wannan bot ɗin shi zaka shiga ka taɓa start. In ka taɓa start kawai sai ka yi pasting ɗin wannan abin da ka kwafo. Da ka yi pasting ɗin shi kenan, zaka dawo zaka ga nan yayi ma ticking. So kun ga shi ma wannan mission T ɗin mun gama da shi. So sai mission na gaba mai matuƙar wahala. Yauwa, abin da yasa na ce wannan mission ɗin, mission L, yana da wahala, to dole sai mutum ya yi wani transaction a can long testnet ɗin nan a cikin MetaMask. To in dai baka yi shi ba, so dole sai ka je ka yi shi. So ni ma duka a wannan mission ɗin zan haɗa muku. Gashi nan na taɓa shi, mission L. So wannan kenan, kun gan shi nan, mission L ɗin nan. So shine wanda nake gaya muku, yanzu za mu je mu yi shi. So gashi nan na taɓa shi. So gashi nan ya nuna mana, gashi nan mission L. So za ku ga ina da balance na USDT guda 10, OEX bani da komai, AGIX bani da komai. So ko da na taɓa submit ba zai tafi ba, dole sai na je na yi transaction ya zama ina da waɗannan. So da wannan dala ɗin tawa da suka bani, dala 10 nan, da ita zan koma can wajen long testnet ɗin nan sai na je. So gashi nan na shigo cikin application ɗina na MetaMask. So za ku ga yanzu na je na yi test ɗin ne, na ɗan kashe ne na dawo. So za ku ga yanzu dala ta saura dala 5. So wannan na je na siye shi, AGI ɗin nan na sai guda 12, sai OEX ɗin nan. So shi ya ƙi, amma kun ga ba zai yi ba, dole sai na koma na yi shi. So bari na ƙara komawa, za ku ga yadda na yi gaba ɗaya a na farkon. So da na shigo cikin MetaMask ɗina, so already daman na shiga cikin da app ɗina na yi pasting na wannan faucet ɗin nan. So gashi nan in na taɓa wajen da app ɗina za ku ga automatically yana kai. So wannan link ɗin shi za ka sa na network ɗin. So in ka sa shi sai ka shiga wajen swap. In ka shigo wajen swap sai ka shiga. So yanzu bari na gwada na yi swapping ɗin shi OEX ɗin. Ɗazu na gwada, na gwada ya ƙi. So yanzu gashi nan bari na dawo na sai na dala 1.8. So gashi nan na duba na ga komai da komai yayi. So na sa 25%. So a cikin dalar nan da nake da ita guda bakwai, kun ganta nan 7.5. So na sa 25% ɗinta, kun ga 1.8 kenan. So zan canza ta zuwa OEX. So gashi nan za ku ga OEX ɗin da za su bani 0.2 ne. So ban sani ba ko zai yi. So gashi nan na taɓa wajen swap. So gashi nan transaction ɗin ya tafi. So gashi nan zan taɓa wajen confirm, na yi confirming ɗin transaction ɗin. So gashi nan na taɓa confirm. So transaction error. So shi ma wannan bai yi ba. So tun ɗazu nake ta gwada na OEX ɗin nan bai yi ba. So bari na ƙara shiga na ƙara gwadawa saboda na ga kamar matsalar network ne. So in na yi sa'a zai iya yi. So gashi nan na ƙara dawowa na jarraba. So wannan gashi nan ya ɗan jima kamar zai wuce. Yauwa, gashi nan ya rubuta "transaction submitted". So kun ga transaction ɗina yayi. To yadda na yi ɗin nan haka ne ɗazu na je na sai wannan AGIX ɗin nan. So shi ma gashi yanzu na zo na yi na shi wannan OpenX ɗin, wato OEX. So da fatan dai kuna ganewa ko? So yanzu kun ga na riga na mallaki AGIX, sannan na riga na mallaki OEX. Duka za ku ga kowanne ina da shi. So za ku gani yanzu dala ta ta dawo dala 5. So a wannan dala 10 nan ita ce za ku ganta yanzu ta dawo dala 5. So za ku ga ga ragowar USDT na dala 5, sai kuma OEX na 0.2, sai kuma AGIX shi kuma na 12, wato shi kuma na 0. Wani abu na 2.5 dala ne na siya. So yanzu kun ga mission ɗina. So gashi nan dai still bai yi ba. So na riga na ƙara taɓa submitting, na ga ba zai ba. So bari na ƙara taɓa submitting ɗin na ga me suke sa min. Na ga kamar suna sa wani abu. So bari na ƙara taɓawa na gani. So dole dai akwai matsala. Kun ga gashi ina da USDT, ina da OEX, sannan ina da AGIX. Ok, gashi nan "at least hold one OEX". To OEX ɗina ne ba zai isa ba sai ya zama guda ɗaya, kuma gaba ɗaya ma na dala 5 ɗin nan da nake da shi ba zai kai guda ɗaya ba. So kun gani wannan mission ɗin ba zai yi ba a gona gaskiya. To duk wanda yake da dala sama da 10 shi zai iya yin wannan mission ɗin. So ni dai sai dai na haƙura da wannan mission ɗin sabida ban wannan ɗinsa ba. So sai mission na ƙarshe, Z, mission Z, shi kuma za ku ga already mun riga mun yi passing ɗinsa tun a wancan bidiyo da muka yi na baya. So gashi nan ya riga ya nuna mana mun yi pass. So waɗannan dai su ne mission ɗin, ga su nan. Kun ga mun yi passing na mission E, sannan mun zo mun yi passing na mission X, sannan mun zo mun yi passing na mission T. So sai wannan mission L ɗin nan shine wanda bai yi ba. So gashi nan dole sai na ƙara samun ƙarin dala na testnet sannan zai yi.
Kun ga ba ni da enough wannan, so ba zai ba. Sai kuma wannan na ƙarshen shi ma gashi nan mun riga mun gama shi. So haka abin yake, haka kowa zai zo ya yi idan yana so ya yi receiving ɗin wato token ɗinsa na OEX idan an zo distribution. So bidiyon ya ɗan yi tsayi sabida yanayin abin, so bari in bar ku haka. Allah ya sa mu dace, amin.